Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo, sunana Fatima Abubakar. Yin karatun Alƙur'ani yana da gayan muhimmanci a koda yaushe mu yawaita karatun Ƙur'ani, musamman da asuba, domin Allah Subhanahu wa ta'ala zai faranta mana zuciyarmu. Duk wanda yake da damuwa, a koda yaushe ya ɗauki Alƙur'ani ya karanta, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai saka masa ni'ima da sauƙi a cikin zuciyarsa, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai ƙara kusantowa, zai kusanto da shi zuwa gare shi. Duk wanda bai sami yin karatun Alƙur'ani cikin dare ba, duk wanda bai sami yin karatun Alƙur'ani cikin dare ba, to da asuba bayan ya idar da sallan asuba sai ya karanta Alƙur'ani mai girma kafin ya tafi wajen gudanar da kasuwancinsa ko kuma kafin ta fita don gudanar da al'amuranta. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani abu ne mafi soyuwa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, sai ya ce karatun Alƙur'ani. To kun ga 'yan uwa, a koda yaushe ya kamata mu yawaita karatun Alƙur'ani. Idan muna tare da jin wani damuwa a cikin zuciyarmu ba mu samu sauƙinsa ba, sai mu buɗe Alƙur'ani, mu yi alwala, mu buɗe Alƙur'ani mu karanta. Bi iznillahi ta'ala za mu samu sauƙinta, kuma wani tarin lada a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala da ba zai iya ƙirguwa ba, Allah ya riƙe sa domin mu. Insha Allah iya abin da muke tafe da shi a wannan lokacin kenan. Kar ku manta, sunana Fatima Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.